Uku suna raka mamaci idan ya mutu: ahaluhu, iyalan shi, maluhu, da dukiyar shi, wa amaluhu, da aikinsa. Manzon Allah ya ce fa yarji'u ithnan, sai abu biyu su dawo, wa yabqa wahid, ɗaya zai zama tare da shi. Manzon Allah ya ce yarji'u ahluhu, iyalansa za su baro shi a kabari, za su dawo su bar shi a kabari. Ko babanka ne ba zai iya zama a kan, ko ɗanka ne ba zai iya zama a wannan kabarin ba, ko matarka, ba wanda zai zauna, zai dawo ne in aka je aka turbuɗa ka a ƙasa zai dawo. Ya dawo kuma ya ci gaba da harkokin shi, ya ci nama, ya ci shinkafa, ya sha ruwa, ya waye da sauransu. Manzon Allah ya ce haka dukiyarka za ta dawo. Inda wani zobe a jikinka fa sai an cire, in na zinare ne ko na azurfa a je a ba magada, yana cikin gado. Agogon hannunka sai an ɓalle shi, kawai sai an ci da Allah. Wallahi in dai kana son ka ga wani abu wanda kake tunanin aiki ne na gari, kuma kana sha'awar yin shi, kuma kana da halin yin shi, tun kana numfashi ka yi shi. Tun kana numfashi ka yi shi. Yanzu ina wanda ya gina wannan masallacin? Ya koma ga Allah. Bai gama aikin ba Allah ya ɗauki rayuwar shi. Da ba dan Allah ya ba shi ‘ya'ya masu hankali ya tarbiyyantar da su ba, to da wannan aikin bai ƙarasu ba. Kuma ka tuno mutum nawa ne kake jin labarinsu tsakanin labari a hannun malamai a social media, waɗanda za su mutu su bar dukiya maɗuɗiya, ba su shimfiɗa wa kansu komai ba, a zo a yi a yi a yi a yi da 'ya'yansu su taimaka su bayar da ko rijiya a haƙa musu, cin da yana so da ya haƙa a kan shi. Irin wa'innan labaran idan su za mu bayar, wannan awa ɗaya ta mu ta tafsiri ta yi kaɗan, wallahi ta yi kaɗan. ‘Ya'yan da za a zo a ce ana bin babansu bashi, su ce su bai gaya musu ba, mu bai gaya mana ba. Ga shi ga evidence ana bin, mu bai gaya mana ba, ya je can da bashin shi. Su kake gogoriyo kana tara ma dukiya? Su kake jin kana tara ma dukiya? Saboda haka tun kafin ka zama dukiyarka ba za ta taɓu ba, za ta yi maka amfani ba, ka yi wa kanka, ka gina wa kanka lahira da ita. Da lokaci bai ƙare ba, da na ba ku misalai na mutanen da suka yi amfani da dukiyarsu suka gina lahirarsu da ita. Allah ya ba wa jama'a da yawa dukiya, ba su san iya adadin abin da Allah ya ba su ba, amma suna kallon yadda al'umman musulmai da musulunci yake fama da buƙatu waɗanda dukiyarsu za ta yi musu amfani a nan gurin, za ta yi musulunci amfani, amma ba su taɓa ɗauka cewa nan wani guri ne da za su sai aljannar Allah da dukiyar da Allah ya ba su ba. Shi yasa ku haddace wannan ni daga gurina, Balarabe ya yadda cewa dukiya tana kai mutum aljanna, ba wai ibada da gangar jiki ba. Ya yadda. Ku tuno Sayyidina Uthman dan Affan, da me ya samu matsayin da ya samu? Da dukiya ce. Su Abdurrahman dan Auf, da dukiya ce. Duk abin da ka sani na matsayi a gurin Allah, billahi alazim dukiya za ta iya kai kai zuwa gare shi. Anfiqu, ku ciyar saboda Allah kawai. Kuma ya kamata mawadata su sani yadda haƙƙin da'awar musulunci ya rataye a wuyan masana addinin musulunci, su ma ya rataye a kansu. Ya rataye a kansu. Allah zai tambaye ka. Ai duk da Allah yake cewa jahidu bi amwalikum wa anfusikum, Allah yake cewa ku ba da dukiyar ku a yada musulunci. Yanzu kuna kallon yadda wa'innan bayan Allah su Baba Chinedu, su Adamu Ashaka da sauran masu aiki irin nasu waɗanda su ba masa kan social media, suna nan irin su Malam Ahmad Abbas da ƙungiyoyi irin su Malam Sani Alhamidi a Kano, irin wasu a Bauchi, duk mun sha yin programs da su, wanda ba su da aiki sai shiga dazuka wajen karantar da, wajen kai addinin musulunci zuwa waɗanda Allah bai sa masu fi musulunci ba. Amma ka je gidansu ka tarar abinci ma babu wallahi wasu a cikin gidajensu. Ba wai abin da za su ɗauka a je da shi ba, ku je ku gani sutura fa, kwancen kaya ake ba wa innan mutanen Da shi wannan kyautatawa da ake musu, sai Allah ya tsaga zuciyarsu, sai su fahimci musulunci. Manzon Allah yana cewa Allah ya shiri mutum ɗaya ta sanadiyyarka ya fi a tara maka dukiyar duniya baki ɗaya. Amma kai kana da su, ka zo ka yi matashi da dukiya, kuma wallahi haka za ka mutu ka koma ba abin da dukiyarka za ta yi maka. A nan duniya a nan za ka batta, a raba ma 'ya'yanka, mai sharholiya ya yi, mai shirme ya yi, mai ballagazarwa ya ballagazar. Sai ka yi sa'a za ka samu wanda zai raini wani abu. A cikin wanda zai raina ɗin ba lallai ne ka samu wanda zai riƙa tunawa da kai yana yin sadaka saboda Allah ya baka lada. Ai aikin banza. Shi sa manzon Allah ya ce ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min warihi. Manzon Allah wata ran kalli sahabbai ya ce wane ne yafi son dukiyar magadan shi akan dukiyar shi? Sahabbai suka ce a ya Rasulullah. Kaza ai ma minna illa maluhu ahabbu ilayhi min mali warisihi. Ai in ba wanda zai ce dukiyar magadan shi ta fi so a soyuwa a gurin shi akan dukiyarsa. Kowa ya fi son dukiyar shi. Sai manzo Allah ya ce maluka ma anfaqta, dukiyarka ita ce wadda ka ɗaukar ka ciyar ka bayar saboda Allah. Yanzu ba abun kunya ba ne a ce wai ni ran nan na tambaya na ce wai miliyan nawa ake nema ne a wannan sharuwan da ake, aka ce wai miliyan 2 da wani abu. Miliyan 2 fa. Amma wani zai maka waƙa waƙa, ka ɗauki miliyan 20 ka bashi, ka ɗauki miliyan 100 ka bashi. Wata wani abin ne zai haɗa ka da ita na fasikanci, ka ɗauki miliyoyin kuɗi ka bata. Bayan Allah suna azumi, su kai azumi abin da za su sha, in suka sha ruwan nan ka ba su abinci, ka ba su dabino, ka ba su kunu, ka bayar da aka yi, duk wanne ya amfana da wannan abin da ka bayar kana da lada kwatankwacin ladan azuminsa. Akwai ruwa da ta wuce mutum ya wa kansa ruwa? Ina hankalin musulmai yake? Saboda haka ya kamata mu canja. Manzon Allah ya ce dukiyarka ita ce wacce ka ciyar saboda Allah, dukiyar magajinka ita ce wacce ka mutu ka batta. Kun ga mu gaba ɗaya dukiyoyinmu na menene kenan? Na magada ne. Gashi nan su hau mota, ka ji sun hau kan titi da sun kawo wannan sport car ɗin guhu, sai ka ce Allah ya isa. Dukiyarka ce ta jaza wannan Allah ya isa. Don haka ka gina wa kanka lahirarka da abin da Allah ya baka na lafiya, na ilimi, na dukiya, na ƙarfi, na basira, na komai za ka iya neman lahira da shi. Allah ka sa mun dace. An gane ko? Allah ya ce wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Sai Allah ya ce wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Wa'inda kuke riya cewa abokanan tarayyar Allah ne kuke bauta musu, gumaka da waye da sauransu. Allah ya ce gashi kun zo yau ba mu gansu tare da ku ba. Aina shuraka'ukum alladhina kuntum taz'umun, suna ina? Allah ya ce laqad taqatta'a bainakum. Zumuncin da yake tsakaninku, alaƙar da take tsakaninku ta riga ta ƙare, ta yanki. Ina fatan mun gane. Wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun. Dama can riyawa kuke akwai wata alaƙa, har da wani zai ce maka kai abin da ranka yake so na sako in an je lahira ka ce shi ne. Kai mahaukaci ne. Ina fatan mun gane. Yanzu kawai wani sai zo ya saka, sai je ya saka ya ce ka je banki, ka je ka fasa, in an ce wa ya saka ka ce shi ne. Zai yiwu? Amma sai mutum ya ba da aron hankalin shi da imaninsa. Allah ya ce laqad taqatta'a bainakum. Duk wata alaka yanzu ta yanki, ba abin da za su iya muku ji Allah. Wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun. Abin da kuke riyawa a kwakwalan ku cewa za su iya muku a gaban Allah, ya ce babu shi yau. Da haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙarfafi imanin. Allah ya ƙarfafi imanin. Sai mu dakata haka. In ta insha Allah gobe sai mu tashi kan inna Allah faliqul habbi wan nawa. Fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah Ubangiji muke roƙa ya karɓi ibadanmu, ya karɓi azuminmu, ya karɓi addu'o'inmu, Allah ya karɓi sallolinmu, Allah ya karɓi dukkan wani aiki nagari da muke yi. Allah muke roƙa kuma ya yafe mana dukkan kuskurenmu, ya yafe mana gangancinmu da kuskurenmu da mantuwanmu. Abin da Allah ya sa mu yi muka ƙi, Allah ka yafe mana. Abin da ka ce kar mu yi muka yi, Allah ka yafe mana. Allah ka inganta rayuwarmu, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Allah ka karɓi rayuwarmu bayan karɓaɓɓen tuba cikin ibada karɓaɓɓiya. Allah ka sada mu da rahamarka. Allah muna roƙonka ka yadda da mu, ka yadda da abin da muke aikatawa. Allah muna roƙonka ka gafarta ma iyayenmu. Allah ka saka musu da alkhairi bisa ɗawainiyar tarbiyyarmu da suka yi. Allah ka sa aljanna ce makomarsu. Ya Ubangiji, ka inganta rayuwarsu da ayyukan alheransu. Allah ka inganta musu zuri'arsu. Allah ka yaye musu damuwoyinsu. Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Allah mu ma muna roƙonka ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah muna roƙonka wannan wata mai alfarma da duk irin alkhairan da suke cikinsa, Allah ka sada mu da shi. Allah irin rahamar da kake, Allah ka sa mu na ciki. Allah jinƙan da kake, Allah ka sa mu na ciki. Allah ka suturta aibukanmu. Allah ka suturta aibukanmu. Allah ka suturta aibukanmu a duniya da lahira. Ya Allah madaukakin sarki, kai mana hisabi mai sauƙi ranar gobe kiyama. Allah kai mana hisabi mai sauƙi ranar gobe kiyama. Allah Ubangiji ka kare mu daga bata da mu da iyalanmu. Allah ka kare mu daga bata. Allah Ubangiji muna roƙonka ka kawo nasara da ɗaukinka. Waɗannan yaƙe-yaƙe waɗanda ake yaƙar al'ummar musulmai, Allah Ubangiji ka dakatar da shi. Ya Allah madaukakin sarki, ka ɗora musulmai akan kafirai a kodayaushe. Allah ka ɗora musulmai akan kafirai koyaushe. Allah Ubangiji kada ka sa mu zanto fitina ga kafirai ko azzalimai. Allah kada ka sa mu zama fitina akan kafirai ko azzalimai. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka waɗanda suke haɗin gwiwa don su karya musulunci ko su cutar da musulmai, Allah ka haɗa su da zabaniyawanka. Allah ka haɗa su da zabaniyawanka. Allah wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka inganta ta. Allah ka inganta ta. Allah Ubangiji ka kawo ɗauki cikin zaman lafiyarta. Allah Ubangiji ka kare mu daga dukkan mugun abu a cikinta. Allah ka tsare mu, ka tsare gabanmu, ka tsare bayanmu, ka tsare mu daga miyagu na kusa da na nesa, waɗanda muke gani da waɗanda ba ma gani. Allah ka raba mu da hassada, ka raba mu da masu hassada, Allah ka raba mu da masu sharri, Allah ka raba mu da masu kinibibi da kaidi. Allah duk mutumin da zai nuface mu da wani sharri, Allah ka mayar masa da sharrinsa kansa. Allah masu haƙƙi a hannun gwamnati ko hannun wasu waɗanda suke da halin biya, Allah Ubangiji ka ƙwato musu haƙoƙinsu. Allah Ubangiji ka ƙwatar musu haƙoƙinsu. Waɗanda ba su da halin biya, Allah ka ba su ikon biya. Allah Ubangiji muna roƙonka, mutane suna ta neman a sa su a addu'o'i, maza da mata, kowa da irin buƙatar shi ta alkhairi. Ubangiji subhanahu wata'ala muke roƙa, Allah Ubangiji ya biya mana. Allah ka biya mana ya Allah. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ka sa ƙarshen rayuwarmu ya zanto la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muna masu imani, ka kashe mu bisa sunnar Annabi Muhammad, ka tashe mu tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi, ka kuma sanya aljanna ta zanto makomar mu. Fatir samawati wal ard, anta waliyuna fid dunya wal akhirah, tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah zan ansa wannan tambayar gobe, ban lura da ita ba sai